Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan shirye-shirye namu na tashar Hausa Bakwai TV. Ku danna subscribe. Gobarar Annoba, babi na farko. Wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Yanzu shirin namu zai ɗora. Budurwa ce kyakkyawa ta gaban kwatance, wanda irin kallon farkon nan za ta tsimaci zuciyar duk wani ɗa namiji mai hankali. Babban abin da ya ƙara fito da kyawunta shine zara-zaran gashin kanta baƙi sidik mai ƙyalli ya zubo har zuwa gadon bayanta, gami da daradaran idanuwanta farare masu ɗaukar hankali. A cikin idanun an ɗiga wani ɗan ɗigo tamkar ɗigon tawada. Ƙirjinta a cike yake kuma a tsaye ƙyam, bai rankwafa ba, cikinta a shafe yake tamkar bata taɓa cin komai ba. Ƙugunta a gaba ya tsuke, daga baya kuma ya yi tudu tamkar a ɗora kwalbar lemo ta zona. Tabbas wannan budurwa ta cika kyakkyawa ta gaban kwatance. Budurwar na sanye da tufafi irin na ma'abota birnin Sin, sannan a gadon bayanta tana rataye da wata irin sharɓeɓiyar takobi a cikin kubenta. Takalmin da ke kafarta an yi shi ne da fatar damisa. Tafe take a cikin wani ƙayataccen daji ma'abocin dogayen bishiyoyi, ƙoramu, duwatsu haɗe da kwazazzabai. Babu alamun fargaba a tattare da ita, duk kuwa da kasancewar dajin mai ɗauke da babban kwarjini da ban tsoro. Sai da ta shafe tsawon zango 2 da daƙiƙa 200 tana tafiya a cikin wannan daji, tana keta kwazazzabai da sarƙaƙƙiyar duhuwar bishiyoyi. Tana cikin wannan hali ne kwatsam, ba zato ba tsammani, sai ji alamun gayyakin bishiyar na motsawa. Wani abu mai rai zai bayyana a ciki. Cikin zafin nama budurwar ta waiga domin ta ga menene yake motsi a cikin dajin. Ako sai ta yi arba da wani irin murgujejen gwaggon biri. Gwaggon birin ya kasance mai matuƙar tsoho, muni gami da kwarjini. Yana da tafkeken ƙirji mai cike da turi-turin tsoka. Tamkar duwatsu aka tuttusa masa a ciki. Ƙafafunsa masu kauri ne tamkar bishiyar kuka, idanuwansa jajaye ne tamkar garwashin wuta. Ko'ina a jikin shi cike yake da gashi buzu-buzu, babu kyan gani. Hakika wannan gwaggon biri ya kasance abin ban tsoro. Kuma dakewar zuciyar jarumi da rashin tsoronsa, idan ya arba da shi dole ne ya firgice ya ɗimoce. Sa da gwaggon birin ya arba da kyakkyawar budurwar, sai wangame bakin shi yana mai gurnani mai ban tsoro da ke nuna alamun samun nasara. Ko da budurwar ta yi arba da gwaggon birin, sai ta yi wuf ta zare takobinta tana mai gyara tsayuwa. Yayin da gwaggon birin ya ga cewa budurwar ta yi shirin yin artabu da shi, sai kawai ta karkare ya kurma ihu, ya dinga daga hannayensa sama yana bugawa. Duk sa'ad da ya ajiye kafarsa ɗaya, sai ka ji ƙasa ta amsa tamkar za ta rufta zuwa ciki. Daga nan hakan sai kyakkyawar budurwar ta ruga zuwa kan gwaggon birin tana domin tarar juna. Yayin da rage saura taku 4 a tsakaninsu, sai budurwar ta dako tsalle a sama tamkar an janye ta da ƙugiya. Tana saman ta kai wa gwaggon birin wani wawan hari da takobinta cikin juriya da zafin nama. Kowannensu ya zillewa harin abokin gwaminsa, sannan suka ruguntsime da azababban yaƙi. Hohoho, haƙiƙa gwarazan jiya idan suka fito filin daga dole ne yaƙi ya zama abin tsoro kuma tashin hankali. Dan fa halittu guda biyu rak suka tashi hankali duk wata halitta da ke cikin wannan daji. Tsuntsaye suka dinga tashi suna canza sheƙa domin tsira da rayukansu. Duk sa'ad da budurwar ta kai wa gwaggon birin hari da takobinta, in ta sari jikin shi sai ta tamkar dutse ne ta sara, domin kura ce kawai ke tashi ko gizo baya yi. Idan ko gwaggon birin ne ya kai mata hari, idan ta goce, duk abin da hannunsa ya sauka a kai, ko da dutse ne, sai ga yayi bindiga ya tarwatse. Idan ko bishiya ya nausa, take take jijjigowa da jijiyoyinta ta faɗi ƙasa rikita. Babu abin da zai burge mutum kuma ya ba shi sha'awa face ya ga yadda jaruman biyu ke afkawa junansu tamkar wata guguwar annoba. Sai da aka shafe tsawon sa'a 1.5 ana fafata wannan gumurzu, ɗayansu bai samu nasarar lakutar jikin ɗaya ba. Alamar da ya matuƙar dugunzuma hankalin budurwar kenan, ta fahimci cewa idan har aka ci gaba da wannan artabu a haka, tabbas gajiya za ta riske ta. A ɓangaren gwaggon birin kuwa, sa'ad da ya ga an shafe wannan lokaci ba tare da ya samu sa'a kan budurwar ba, sai ya fusata ainihin zuciyarsa ta kama farfasa tamkar za ta ƙone. Domin fiye da shekaru 50 baya yana tare fatake yana hallaka su komai tsanin yawansu, amma yau gashi bil adama guda ɗaya ta gagare shi. Sa'ad da su duka biyun suka zo nan a tunaninsu, sai suka sake ƙuntata wa juna gami da kaiwa juna hare-hare fiye da na ɗazu. Ana cikin wannan hali ne gwaggon birin ya shammaci budurwar ya gabza mata wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin, sai da budurwar ta yi katantanwa a sama samkar an janye ta da ƙugiya, sannan ta faɗo ƙasa tim a matuƙar galabaice. Hancinta da bakinta na yoyon jini, kuma takobin da ke hannunta ta faɗi ƙasa can gefe. Hatta yin kula da nufin ta miƙe tsaye, sai gwaggon birin ya sake kirɓa mata naushin a fuska. Take numfashinta ya fara sarƙewa. Kusa samun wannan gagarumin nasara, sai gwaggon birin ya bushe da wata irin mahaukaciyar dariya, ya sanya hannayensa a ƙirji yana mai dukan ƙirjinsa gami da yi wa kansa kirari. Bisa mummuna al'adar wannan gwaggon biri shine Duk sa'ad da ya tsare ayarin fatake yana kashe mazajensu ya hallaka su baki ɗaya, sai ya bar matayen ya musu fyaɗe gaba ɗayansu, sannan ya farka cikinsu ya ciro hantarsu da zuciyoyinsu ya cinye. Shi da wannan gwaggon biri asalinsa bai kasance dabba ba face bil adama, kuma wani gawurtaccen matsafin sadauki. Fiye da shekaru 300 baya sun yi baƙin artabu tsakaninsa da wani matsafin sarki domin ɗayansu ya ga cewa ya mallaki kwaginin sihirin sarki matsafan duniya. A cikin wannan yaƙi ne suka faɗa wata tukunyar tsumin tsafi mai ɗauke da sihiri. Yayin da tsumin tsafin ya zuba a jikinsu, sai gaba ɗaya halittar jikinsu ta canza, a inda Boka Kishimaru ya koma gwaggon biri, shi ko abokin gabarsa Sarki Abun Najjar sai ya koma siffar wani irin mummunan dodo. Bisa binciken da suka gudanar bisa halar tsafin, sun gano cewa ɗayansu ba zai cika burinsa ba na mallakar wannan kwagini na sarkin matsafan duniya domin ya zama guguwar annoba. Ya zamo shi ne ke juya sarakunan duniya sai yadda ya ga dama za su yi, sun dawo zuwa ƙarƙashin ikonsa. Ba su taɓa dawowa ainihin siffar su ta bil'adama ba face sun cinye zuciyoyin 'ya'ya mata guda 40,000 a iya adadin tsumin tsafin da ya zuba a jikinsu kenan lokacin da suke fafata wannan artabu tsakaninsu. Wani abu da Boka Kishimaru ya gani a cikin halar tsafinsa shine matsawar yana buƙatar ya samu nasara akan abokin gaban shi Sarki Abun Najjar, to sai ya yi wa mace guda 40,000 fyaɗe, a sannan da zai samu wani irin gagarumin ƙarfin sihiri na musamman. Bisa wannan dalili ya sanya Boka Kishimaru, wato na gwaggon biri, yake tare ayarin fatake da 'yan fashi, ya yi wa matayensu fyaɗe, sannan ya farka cikin su ya cinye zuciyoyinsu. Bayan gwaggon birin ya kammala yi wa kansa kirari, sai kawai ya taka lafta-laftan ƙafafuwansa ya zurfafi inda wannan kyakkyawar budurwa ke kwance magashiya domin ya zartar da ƙudurinsa mummuna a kanta na yi mata fyaɗe. Abin tambaya a nan shine, daga ina wannan budurwa take kuma me ya fito da ita zuwa cikin wannan daji? Amsar tambayar kuwa shine, a kudu maso gabashin duniya, a yankin ƙasashen Laraba baƙaƙen fata, a yi wani ƙayataccen birni da ake masa laƙabi da suna Lailatu Shafa'a. Birnin Lailatu Shafa'a ya shahara ainun a fagen kasuwanci, noma, kiwo, gami da tarin zaratan mayaƙa masu juriya a filin daga. Sarkin da ke mulkin birnin ya kasance wani gawurtaccen mayaƙi, daɗin daɗawa kuma ya kasance mashahurin matsafi. Mutum ne shi ma'abocin son duniya, ba shi da burin da ya huce ya ga ya kai mamayar bazato zuwa ga birane da ƙasashen da ke ƙarƙashin maƙwabtaka da shi, ya ga sun dawo zuwa ƙarƙashin ikonsa domin farauto bayi gami da ganimar dukiya. Sarki Sha'aran yana da mata aure guda ɗaya, wata kyakkyawar gaske da ta haifa masa ‘ya guda ɗaya da ake laƙabi da suna Shuraimat. Gimbiya Shuraimat ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, da tsaya masalta kyawunta zai iya zamowa ƙauyanci. Sai dai abin da idanu suka gani kawai. A batun fagen sadaukantaka kuwa, wasu lokutan idan sarki zai kai farmaki ba zato zuwa ga wani birane, ita ce ke jagorantar mayaƙan kuma ba ta taɓa fita ba face an samu nasara gagaruma. Bisa wannan dalili ya sanya jama'a birnin Lailatu Shafa'a ke alfahari da ita, kuma sarki Sha'aran yake matuƙar ƙaunata fiye da komai a rayuwar shi. Ya iya tsawon kafiyar birnin Lailatu Shafa'a ba a taɓa cin su da yaƙi ba, ko da dakarun su mame ne. Kwatsam wata rana sarki Sha'aran na zaune a fadar shi ana tafiyar da sha'anin mulki. Fadar ta ƙawata ainihin da nau'ikan kayan ƙawa gami da alacin jin daɗin rayuwar duniya, kuma ta cika maƙil. Babu masa katsinke ana tafiyar da sha'anin mulki. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka hango wani manzo ya shigo fadar. Yayin da ya zama na saura taku 10 tsakaninsu da karagar mulki, sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa ga sarki Sha'aran, sannan ya zura hannunsa a aljihu na riga ya ɗauko ta doguwar wasiƙa ya miƙa wani bafade, shi kuma bafaden ya miƙa magatakarda. Take sarki ya umarci magatakarda da ya karanto abin da ke cikin wasiƙar. Kawai sai magatakarda ya buɗe wasiƙa ya warware ta, ya fara karanto abin da ke ƙunshe a ciki a fili kowa na saurare. Takarda daga dodon sarakai kuma gobarar annoba tsakanin sarakuna da matsafan duniya. Sarki Lu'umar na birnin Kisra zuwa ga sarki Sha'aran na birnin Lailatu Shifa'a. Ya kai Sha'aran, kai sani cewa na rubuta maka wannan wasiƙa ne domin in sanar da kai cewa ɗana Yarima Shaiban ya kamu da matuƙar soyayya ‘yarka Gimbiya Shuraimat, wacce a halin yanzu hakan ya sa ya kwanta jinya ajali. Bisa binciken da na gudanar bisa halar tsafi na, ya tabbatar mana da cewa matsawar Yarima Shaiban bai samu ‘yarka Gimbiya Shumairat ba, zai iya rasa rayuwarsa baki ɗaya. Bisa wannan dalili ya sanya nake umartar ka da ka mallakawa ‘yata Shuraimat ɗanka domin tsayar da rayuwar jama'arka da birninka daga gobarar annoba. Tabbas duk tsuntsun da ya ruwa shi ruwa kan doka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Daga sarkin sadaukai mai duniya mai girma Lu'umar na birnin Kisra. Lokacin da magatakarda ya zo a karatun wasiƙarsa, sai gaba ɗaya jama'ar da ke fadar cikin sai ruwa.
Shi kan Sarki Sha'aran zuciyarsa sai ta kama tafasa tamkar za ta ƙone, kuma idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Saboda tsananin fushi bai san sa'ad da ya miƙe tsaye zumbur ba. Ya sauko da kan karagar mulkinsa, ya ɗauko wawan tsalle ya jira a gaban daidai inda manzon Sarki Umar yake, ya shammace sai gabza masa wawan naushi. Saboda ƙarfin naushin nan take wuyan manzon ya karye, ji kake ruƙus ya faɗi ƙasa matacce, ko shirawa bai yi ba, jini ya kuranya ƙasa. Kawai sai Sarki Sha'aran ya taƙarƙare kuma wawan ihu wanda ya firgita gaba ɗaya jama'ar da ke fadar suka ɗimoce. Babban abin da ya firgita jama'a shine sun san cewa abin da Gimbiya Shumairat ba ta taɓa amincewa da soyayyar wani ɗa namiji ba, ya za ta amince da soyayyar Rima Shaiban? Domin a iya tsawon rayuwarta babu wani ɗa namiji da ya taɓa burge ta, ba taɓa ɗaukar kanta alƙawarin cewa za ta yi aure ba. Sannan sun fi kowa sanin wane ne Sarki Umar na birnin Kisra, domin irin tsantsar zaluncinsa game da ƙarfin sihirinsa. Duk birnin da ya sanya a gaba sai ya ga bayansa. Ƙwace, cin zarafi da mayar da al'umma bayi ba komai ba ne a wajen Sarki Umar. Dukkanin abin da ya wakana a fadar Sarki Sha'aran da wannan manzo, Sarki Umar ya gani a cikin madubin tsafin shi. A lokacin da yake zaune a harabar turakai shi, yana zaune bisa wata ƙayatacciyar kujera ta alfarma, sanye da riga falmaran irin ta hamshaƙan sarakai. Ko da ganin abin da Sarki Umar ko daga hakan sai Sarki Umar ya rintse idanunsa yana mai ƙwalla aljaninsa kira har sau huɗu. Yana gama rufe bakinsa sai ga wani rikikin aljani ya bayyana a gaban shi. Aljani ya kasance garjejen ƙato ma'abocin kwarjini muni, fuka-fukansa manya-manya ne guda biyu, kuma da kyau zuciyar jarumi in ya arba aljanin dole ne ya firgice. Kuma da kyau zuciyar jarumi matuƙar ya arba da aljanin dole ne ya ɗimoce. Ko da bayyana aljanin sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa ga Sarki Umar cikin girmama. Sarki Umar ya dube sai ce, ya kai da Yubul Sabus, kai sani cewa ba komai ne sanya na kirawo ka nan ba, su da mina su ku ɗebi dakaru guda miliyan 6. Ku tafi zuwa birnin Lati Shafa'a, ku ɗauko mini Gimbiya Sumaihat, ku ɗauko mini ita cikin ƙoshin lafiya domin na aura ta ga ɗana Yarima Shaiban. Kuma ina so ku hallaka duk wata halitta da ke cikin birnin, ku shafe su, ko da kiyashin birnin ba na so a bari ya wanzu a doron ƙasa. Ko jin wannan batu daga bakin Sarki Umar sai aljani da Yubul Sabus ya risina ya ce, an gama ya shugabana, bin umarninka ai shine ibadata. Ga faɗa hakan ke da wuya sai da Yubul Sabus ya sake risinawa ga Sarki Umar, sannan ya yunkura ya tashi zuwa sararin samaniya yana mai buɗe manyan fuka-fukansa gami da ɓacewa cikin gajimare tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Ko da ɓacewar aljani da Yubus Sabus sai Sarki Umar ya miƙe tsaye tsam da kan karagashi ya fice daga turakar, ya zurfafa hanyar da za ta sada shi da turakar Yarima Sheban. Duk inda ya gifta a gidan sarauta sai da kaga kuyangi da barori, hadimai, dakaru na zubiya ƙasa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Haka da ya ci gaba tafiya yana ratsa saƙo da lungu a gidan sarautar har ya zama ya iso ɓangaren da Yarima yake. Nan take dakarun da ke gudanar da tsaro a ɓangaren suka yi hanzari suka buɗe masa ƙofar turakar ya kunna kai zuwa ciki. Da shigar shi ya tarar da Yarima Sheban kwance a bisa kan gadonsa cikin mawuyacin hali. Ko da kuyangin da masu magani suka yi arba da Sarki Umar sai suka zube gabansa suka kwashi gaisuwa, sannan suka juya suka fice daga cikin turakar. Ya rage saura mutum biyu kacal a ciki, ba wasu ba ne face Sarki Umar tare da Yarima Shaiban. Sarki Umar ya taka da kafafunsa har zuwa inda Yarima ke kwance ya zauna a gefen shi, suka kura juna idanu ko kiftawa ba sa yi. To masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ƙayataccen ci gaban wannan shiri ko kuma wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba. Wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Ku huta.